Barakatuhu. Da fatan kowa tashi lafiya, na cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da safiyar Laraba, 28 ga watan Jiya, shekara ta 2021. Sunana Idrisa Laminu, wanda aka fi sani da Idrisa Yartal, shugaban group ɗin Afirka. To, yana ɗauke da wata sanarwa ne ga 'yan uwanmu matasa mazaunar ƙasar Libya akan wasu matsaloli da suke damun su, kuma zuwa ga shugaban ƙasar Nijar, Alhaji Bazoum Muhammad. Ubangiji Allah ya kara mai ɗaukaka, Allah ya kara mishi daraja. Muna fatan Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya sa wannan kuka da 'yan uwanmu matasa mazauna ƙasar Libya suke fama da ita, Allah ya sa ya yi musu maganinta. Kama abin da ya shafi kamar kusa mutum zo da gida, mota ce yake hawa hito daga gida Nijar zuwa Libya, kuma in za koma, Allah ya bada abin da aka zo nema, Allah ya bada sa abin da aka zo nema, wasu su hau mota, su hau jirgi. To, kamar waje abin da ya shafi jirgi ne muke buƙata, idan da hali shugaban kasa ya sa hannu akan jirgin sama, ya sama ma matasa mazauna ƙasar Libya jirgin sama, ko in ce da 'yan diaspora, wanda za a haɗa komiti ne wannan mai ƙarfi, wanda da sa hannun shugaban ƙasa ne, ya zama na duk mutum da za ta wa an san da sunan shi, kuma ga kuɗin da zai ba da, kuɗin kujerar jirgin shi, ya kama hanya ta gida Nijar salin alin, kuma hankali kwance ya je gida. Saboda ana samun matsaloli wajen 'yan kamashin nan gaskiya, masu amsa kuɗin al'umma na jirgin sama, tunda yin jirgi na jikka 150 kujerar mutum ɗaya, wasu suna ƙara jikka 20. Kuma idan ka gani jikka 150, ƙara jikka 20 sama, jikka 170 kenan. To hallau kuma idan wani ya zo ƙara jikka 20, kaga sun zama jikka 200 ba goma. To gaskiya a gincire kujerar ka sai damu wancan kenan. Kaga wannan ba abu ba ne wanda ake alfahari da shi, abun bakin ciki ne wannan. Kuma ka gani mutum wani bai da kuɗin da zai sa ya jira wannan jirgi, yan kaɗan ne, kaga har guzurin shi ya ƙare, kaga an samu matsala. Inda wani zai kwana 40 yana jiran jirgi, ya biya komai da komai, wani kwana 50, wani har wata 2, kai wasu har wata 3 kenan. Muna buƙata ga shugaban ƙasa da ya diba da ana samu jirgi ko irin 'yan kasuwan nan ne a sama wa matasan nan mazauna ƙasar Libya, da ya zama na haɗa ko mutum shi ne duk jirgi da sa hannunka ne, duk kaka koya ne aka ce da sa hannun shugaban ƙasa cikin tafiya, to ko kaka abin zai zo da sauƙi. Ya zama na duk mutum an san ko jikka nawa ce zai ba da kuɗin kujerar jirgi kenan domin ya tafi. Tunda dai da kusan sati dai jirgin yana ɗaukar mutum 500, mun tabbata mazauna ƙasar Libya insha Allahu da satin na an samu mutum 500 wanda zai tafi gida Nijar. To amma wannan ita ce matsalar da take damun su, mutum sai ya biya kuɗin shi a ta mishi yawo da hankali, wata 2, wata 3 kana jiran jirgi, haɗa abin da ke gare ka ya ƙare kenan. Kaga ba haka aka so ba, haka na abin bai yi ba. To wannan ita ce matsalar da suke fama da ita. Da Allah shugaban ƙasa a diba musu jirgi ko 'yan kasuwa nan da zai zama da sa hannunka duk sati ya dinga zawwa, ya zama na umma da gidan ne za a tsara. Ku dai kun fi mu sanin dai, tunda tunanin ku ya fa namu, kun fi mu sanin dabarar da za kuma wa'annan ƴan uwanmu ƴan diaspora wannan dabara, ya zama an sama musu jirgi wanda zai dinga zawa na ɗaukar su ko duk sati ne, su biya kuɗin su hankali kwance. Saboda gaskiya hawan kamashin nan suna cuta al'umma sosai da sosai. Kuma muna kira ga 'yan kamashin masu irin wannan halaya da ku dibi girman Allah. Kun ga dai amana ce aka ba ku ta al'umma, amma sai ku zo ku dinga cutar 'yan uwanku kuma da kanku. Kun ga haka abin bai yi ba daɗi gaskiya. Ku tuna da dukkan mu ga mahallacin mu za mu koma, kuma da abin da muka aikata shine za a tambaye mu. Muna fatan Ubangiji Allah Subhanahu wataala ya sa wannan sako ya je ga shugaban ƙasar Nijar, Alhaji Bazoum Muhammad, da a duba wannan bayan Allah jirgin sama wanda a haɗa musu komiti ne wanda gashi mutum diga kujerar shi ga kuɗin da zai badawa ta jirgi, wanda kawai da satin ya zo ɗaukar jama'a ne zai an haɗa su kenan kawai ta sai gida Nijar a kai su salin halin hankali kwance ba tare da wata matsala. Wannan shi ne kukan matasan ƙasar Libya. Mai magana shi ne naku Idris Lamin, wanda aka fi sani da Idris Airtel, kuma yana neman afo kowa da kowa da Allah. Na san wannan magana za ta yi ma wani daɗi, kuma wani za ta so samu shirye. Ina neman afo kowa da kowa. Kuma za ku ga kaman kamera ta idan ina yi wani wuri ta kawo duhu, wani wuri ta kawo haske, to daga yanayin abun ne. Muna neman afuwa kowa da kowa da Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimero na shine kuma 89 13 18 16. Daga duk mai buƙatar shiga group ɗinmu na Yancin Afirka zai tuntuɓi wannan nimeron 89 13 18 16. Assalamu alaikum.